A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da ƙungiyar ECOWAS ta amince da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso a hukumance bayan cikar wa'adin da aka ware musu, 'yan ƙasar na ci gaba da nuna farin cikin wannan mataki. Sannan za ku ji abin da masana ke cewa dangane da wannan al'amari. Amma kafin nan ga Maryam Dauda da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Rasha ta faɗi cewa ta harbo jiragen sama marasa matuƙi na Ukraine guda 104 a cikin daren jiya Laraba a wasu hare-hare da suka auna wasu wurare da dama da sojojin Ukraine ba sa kai hari a baya, wato a ciki cikin Rasha. Ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar da harbo kusan kashi 3 cikin 4 na jiragen marasa matuƙi a yankunan da ke kan iyakar Rasha da Ukraine, ciki har da yankunan Kursk, Bryansk, Smolensk da Belgorod. Gwamnan Smolensk Vasily Anokhin ya faɗa a kafar Telegram cewa Ukraine ta yi ƙoƙarin kai hari akan wata cibiyar samar da makamashin nukiliya, amma babu wanda ya jikkata ko ya mutu. A birnin Belgorod kuma, gwamna Vyacheslav Gladkov ya ce wani jirgin saman Ukraine mara matuki ya kai hari akan wani rukunin gidaje inda mutum ɗaya ya ji jiki. Ana fargaban mutane da yawa sun mutu, wasu da dama kuma sun jakata sakamakon turmutsutsin da ya faru a safiyar yau Laraba, yayin da dubban mabiya addinin Hindu suka je yin wanka a matsayin wata al'ada ta tsarkake kai a wani kogi a lokacin gagarumin bikin Maha Kumbh da aka yi a birnin Prayagraj da ke arewacin India, a cewar kafafen yada labaran ƙasar. Iyalai da ke cikin damuwa sun yi layi a wajen wani asibitin wucin gadi da aka buɗe, suna so su samu bayanai akan 'yan uwansu da ba su gani ba. Masu aikin ceto kuma na taimakawa waɗanda suka jikkata. Sannan 'yan sanda sun yi ta ƙoƙarin shawo kan ɗimbin mutanen da suka taru a wurin. Nan take dai ba a bayyana dalilin da ya kawo fargaban da ya haddasa aukuwar mummunan lamarin ba, ko kuma adadin mutanen da suka mutu ko suka jikkata. Sai dai shafukan yanar gizo na wasu kafofin yada labaran ƙasar sun ce mutane 10 ne suka mutu. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. An sami kwanciyar hankali a yau Laraba a Kinshasa, babban birnin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, kwana ɗaya bayan zanga-zangar nuna adawa da ƙwace garin Goma a gabashin Congo da 'yan tawayen M23 suka yi. Wasu matasa da ransu ya ɓaci sosai a kan lamarin sun sanya wuta a ofisoshin jakadancin Belgium, Faransa, Kenya, Uganda da kuma Rwanda. Masu zanga-zangar sun zargi waɗannan ƙasashen da goyon bayan Rwanda, ƙasar da Kinshasa ke zargin tana goyon bayan 'yan tawayen M23, ko da yake gwamnatin Kigali ta musanta zargin. Ofisoshin jakadancin sun mai da martani inda suka yi Allah wadai ko kuma nuna damuwa akan hare-haren. Chacha Nyaigotti Chacha, kwararre a fannin hulɗar ƙasa da ƙasa da harkokin diflomasiyya a Kenya, ya ce baya tunanin zanga-zangar za ta shafi alaƙar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ƙasashen da lamarin ya shafa.
I don't think it will affect the relationship at the level of policy and the decision makers.
Ya ce, ba na tunani hakan zai shafi dangantakar ƙasashen zuwa matakin sauya manufofi da matakai, saboda a halin yanzu kamata ya yi su duba lamarin a matsayin ayyukan ɓata gari, kuma waɗanda ke da hannu a lalata da kuma ƙona ofisoshin na wasu ƙasashe ya kamata a bi hanyar doka da kuma yadda ake aiwatar da dokokin ƙasa wajen tunkarar su. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya ce ya amince da gwamnatin Amurka akan buƙatar tsagaita wuta a gabashin Congo, amma bai nuna alamar yin na'am da kiraye-kirayen da aka yi na sojojin ƙasarsa da 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda su janye daga birnin Goma ba. A shekaran jiya Litinin ne 'yan tawayen suka shiga birnin Goma, birni mafi girma a gabashin Congo. Wannan shine tashin hankali mafi muni da aka gani a cikin shekaru da aka kwashe, wato shekaru 10 da aka kwashe ana yaƙi, lamarin da ya sa asibitoci suka cika makil da mutanen da aka yi wa, wato ake wa jinya sakamakon harbin bindiga da kuma sauran wasu da suka samu raunuka. A jiya Talata Amurka ta buƙaci kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya ɗauki matakan da ba a bayyana ba don dakatar da hare-haren da 'yan tawayen ke kaiwa, waɗanda suka tilastawa dubban mutane barin gidajensu.
Kwamitin sulhun dai na da ikon sanya takunkumi.
Maryam Dauda aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai babu rahotanninmu. A yau Laraba 29 ga watan Janairu, ƙungiyar ECOWAS ta amince a hukumance da ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar bayan cikar wa'adin shekara guda da aka ba su kan za su sauya matsayarsu. A ranar Talata ne dai wa'adin ya cika, lamarin da ya sa wasu 'yan Nijar suka yi ta nuna farin cikinsu a birnin Yamai, kamar da za ku ji a wannan.
Sunana Ibrahim Salisu, mai magana da yawun ƙungiya FRSA, wato Front Révolutionnaire pour la Souveraineté de l'Afrique. Muna murna cika shekara guda da ficewanmu daga cikin wannan ƙungiya, kuma daga wannan lokaci da muka fice zuwa yau babu abin da muke gani illa ci gaba. Saboda haka dole sai mun jajirce. Al'umma ta ba da goyon baya kamar yadda suka fito yau kwansu da kwarkwata suka nuna cewa non seulement muna goyon bayan ficewanmu daga cikin wannan ƙungiya ta sai da yawo, kuma muna goyon bayan shugabanninmu da suka jajirce, suka ja daga, suka nuna cewa babu abin da suke kokowa akan shi illa kare mutunci da martaba ta 'yan ƙasashenmu na AES.
Sunana Abdu Mamman, sakatare mai watsa labaru na Mouvement National pour la Sauvegarde de la Patrie, MNSP Inci. Kalubale guda a hiddo mana kuɗin mu namu na AES. Idan yau aka hiddo kuɗin AES, to komi ya ƙare. Sai an jajirce bisa ga harka ta tsaro. Kuna ganin barazana da ake na ana yi muna. Mutane suna ɗauka wannan barazana kamar barazana ce karama, amma babban barazana ce.
Wasu 'yan jamhuriyar Nijar kenan da suka bayyana ra'ayoyinsu kan ficewar ƙasashen AES a IES daga ECOWAS. A gefe guda kuma, masana na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan al'amari. A wannan tattaunawa da Rukayya Basha ta yi da tsohon jakadan Najeriya, Ambasada Suleiman Dahiru, ta fara da tambayar sa yadda yake ganin dangantaka za ta kasance tsakanin ƙungiyar da ƙasashen bayan ficewarsu.
A halin gaskiya ba zai zama kamar da ba. Dalilin yasa ba zai zama kamar da ba, sun riga sun balle, sannan kuma sun ce za su yi passport wa mutanensu na wa'annan ƙasashe uku. Idan har suka yi passport wa mutanensu na wa'annan ƙasashe uku, ya nuna in mutanensu za su shiga cikin sauran ƙungiyar ECOWAS, dole ne sai sun samu takardar shiga, wato abin da ake nufi visa. To, wannan maganan visa da ake yi, ni a ganina ba alheri ne zai kawo musu ba, saboda suna da 'yan kasuwa wanda suke so su shigo Najeriya, su shiga Ghana, su shiga Togo, su shiga Senegal su, amma dole sai sun samu 'yanci na shiga wa'annan ƙasashe. Ya nuna kasuwancinsu zai durkushe. Sannan kuma su wa'annan ƙasashen ECOWAS, in mutane su suna so su je wa'annan ƙasashe uku, ya nuna sai ma dole su ma sai sun samu visa, wanda kuma ba alheri ne zai kawo wa'annan wurare biyu ba, wato ECOWAS da kuma wa'annan ƙasashe guda guda uku.
To, ko ficewar tasu za ta kawo ƙarshen haɗakar sojojin da suke yakar masu tada ƙayar baya?
To, a halin gaskiya da ya kamata a rabu. Tunda sun ce ba su son ECOWAS, ya nuna ba za su haɗa kansu da ECOWAS don su yaƙi 'yan ta'adda ba. Amma in aka je aka duba, ai su ne suka fara shan bone daga 'yan ta'adda. Don haka suna neman haɗin kan ƙasashen ECOWAS. Amma sun zo sun yi ƙorafi wai ECOWAS ba ta taimaka musu. To, ba su faɗi wani irin taimako ne ECOWAS za su yi musu ba. Su a ECOWAS ba wata ƙasa da a yanzu take da ƙarfin arziki da za ta je ta taimaka wa wata ƙasa su yaƙi 'yan ta'adda.